English language, ma'ana yaren Turanci, how to use are and were, ma'ana yaya za mu yi amfani da are da kuma were. Nan were ake cewa. Akwai where, ana sa where haka, ko kuma a sa where haka, ko kuma a sa where ta koma haka. Ma'ana duk ana sa where ta zama irin waɗannan abubuwan, amma dai wannan were. To sai aka ce ita were ɗin, were is the past form of are, ma'ana tana nuna shuɗaɗɗen lokaci ne na are. Idan abu ya wuce, a maimakon a sa are sai a sa were. Sai aka ce and sannan kuma it is used, ana amfani ne da ita for pronouns, ga pronouns like kamar irin wakilin suna, kamar irin su we, mu, they, su, you, kai. Daman you kuma tana zama abu uku: kai, ke, ku. Sai aka ce and plural nouns, da kuma ma'ana suna na jam'i, like Ali and Bala, kamar irin Ali da Bala. Or Baraka, Mabaruka and Maryam, ko kuma a haɗa sunayen mutum uku. Misali Baraka, Mabaruka and Maryam, kaga duk sun zama plural noun. Hakan aka ce Ali and Bala sun zama plural noun, ma'ana dai haka abin yake, idan ya zama da yawa shi ma yana daga cikin plural nouns. Examples, ga misalai. Misali sai aka ce na ɗaya, na biyu, na uku, sai kuma na huɗu, na biyar. Wannan su ne misalan da muka kawo. Misali sai aka ce we are lawyers, mu lauyoyi ne. Kaga ana magana a yanzu kenan. Amma a nan da aka yi amfani da were sai ta koma we were lawyers, mu lauyoyi ne, ma'ana a da. Za ka iya ka yi clarification ka ce we were lawyers before, ma'ana a da. Saboda ita were ɗin tana nuna past form of are, cewa abin ya riga ya gabata. Sai kuma number two, they. Nan they ma'ana they are singers, su mawaƙa ne. Kaga are ta nuna a yanzu kenan su mawaƙa ne, amma nan sai aka ce they were singers, su mawaƙa ne, kaga a da kenan, yanzu labari ake yi. Sai na uku, you are teachers, ku malamai ne, kaga a yanzu kenan. Amma in labari ake bayarwa sai a ce you were teachers. Maybe ka ce you were teachers, ma'ana 3 years ko 10 years ko last week ko in dai abin ya wuce, were ake sawa. Shine. Sai kuma misali na huɗu, ma'ana nan mun yi amfani ga baki ɗaya da pronouns, sai kuma nan nouns. Ali and Bala are drivers, ma'ana da Ali da Bala direbobi ne. Nan kuma sai aka ce Ali and Bala were drivers. Kaga nan were ta nuna labari ake bayarwa, abin ya wuce, amma nan are to tana magana a yanzu kenan. Sai kuma nan aka ce Baraka, Mabaruka and Maryam, ma'ana da Baraka da Mabaruka da Maryam, sai aka ce are friends, ma'ana abokai ne. Kaga a yanzu kenan duk sun zama abokai, ma'ana ƙawaye kenan. Nan kuma da ya koma ƙila a da ne ake ba da labari, sai aka ce Baraka, Mabaruka and Maryam were friends, ma'ana abokanni ne a da kenan. Kaga labari ake bayarwa. So wannan shine yanayin yadda ake amfani da are da kuma were. In aka ga were to tana nuna abin ya wuce. Idan kuma aka ga are, ma'ana tana nuna abin da yake faruwa presently, ma'ana a daidai lokacin. So ga waɗanda suke so za su bi mu makarantar mu ta koyarwa ta WhatsApp, ga nambar wayar da za su neme mu: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka fara da plus, ma'ana za ka sa +234, sai ka sa 8039448974.
Ka tabbata in yau ka fara kallon tashar nan tamu ta Hausa English TV, ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, sannan kuma sai ka share ɗinta zuwa 'yan uwa da abokanan arzika. I'm saying God bless you and have a wonderful day. Thank you.